To fa wata sabuwa yanzu-yanzu Azumi Daɗin Kowa ta fashe da kuka bayan rasuwan Malam Na Ta'ala. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata babban jarumi a masana'antar Kannywood wanda ake kira da Malam Na Ta'ala, Allah ya yi mishi rasuwa. To kuma bayan ya rasu, lalle 'yan wasan Hausa da dama sun nuna matuƙar damuwarsu ganin cewar Malam Na Ta'ala lalle shi abokin aikinsu ne. Ita kuma wannan Azumi Daɗin Kowa, kowa ya san tana fitowa ne a cikin wannan fim ɗin Daɗin Kowa tare da Malam Na Ta'ala, inda take fitowa a matsayin matarsa, wanda kuma an yi shekara da shekaru suna wannan fim tare. Kaga dole mutuwar wannan bawan Allah ya girgiza ta. Ita dama haka rayuwa take. Yau fa idan an ce kai ne da rai, to gobe za a wayi gari ba kuma kai ne ba, ka mutu ka bar duniya. Dama ita haka rayuwar duniya take ko da wane lokaci. Dama duk mai rai an ce mamaci ne, ko ya yarda kuma ko bai yarda ba, kamar yadda malamai suke faɗa. Sai dai ko da wane lokaci malamai abin da suke kira ga mutane, lallai ka tabbatar kana aikata alheri, kuma ko da wane lokaci ba ana son rayuwa farko ta yi kyau ne ba, a'a, ƙarshenka ake so ya zamanto mai kyau. Domin ko da rayuwa a farkonka ya yi kyau, ƙarshenka ya zama ba mai kyau ba, to lallai ba haka ake so ba. Lallai kamar yanzu Malam Na Ta'ala ana ganin lalle ƙarshensa ya yi kyau, domin dai ya gama da kowa lafiya, domin haka dama ake so. Domin yanzu idan kuka duba yanzu irin wannan 'yan ta'adda su Bello Turji, ire-iren su fa kullum Allah Allah ake su mutu, domin menene? Sun addabi jama'a, kullum kama su suke suna kashewa. Kuma yanzu irin su Bello Turji za ka ga a duniya babu mai son ya raɓe su ko babu mai son mu'amala da su. Sai dai za ka ga duk da illan da su Bello Turji suke da shi, yadda malaman addini suka matsa ma 'yan fim da zagi da suka ko da wani lokaci, to da daman su yanzu ko irin su Bello Turji za ka ga ba a yi musu irin wannan matsawar ba, irin matsawar da aka yi ma 'yan fim. Domin yanzu bayan rasuwar Malam Na Ta'ala, akwai babban malamin addini mai wa'azi a kafafen sada zumunta wanda ake kira Dr. Hussaini Kano, sai da ya fito yana la'antar wannan bawan Allah haka kawai da sunan wa'azi, wanda kuma kowa san cewar 'yan fim ɗin nan lalle ana fitowa ne a ci mutuncin su a fake da cewa ana wa'azi. Kuma da dama wa'innan malamai na kafafen sada zumunta na social media ɗin nan mafi yawanci duk abubuwan da suke ba fa suna yi dan Allah ne ba, suna yi ne kawai don neman kuɗi. Domin za ka ga a shekarun baya lokacin da babu wa'innan kafafen sada zumunta, da matuƙar wahala ka ga wani malami ya fito yana ma 'yan fim wa'azi, domin dama ba da wannan dama inda zai yi musu wa'azi shine sai dai gidan rediyo. Shi kuma gidan rediyo lalle ba kowane malami ne ba ake ba shi dama lalle ya sa aka sa karatunsa a gidan rediyo. To amma yanzu kafafen sada zumunta da dama yanzu ya sa mutane sun naɗa kansu malamai, tunda mutum za ga da ya gama ƙawa'idi da ahalari sai ga ya buɗe shafi a TikTok kawai ya kama zagin manyan malamai, ko kuma a Facebook inda za ga yana kafirta mutane haka kawai dan ya samu dama. Kuma mafi yawanci irin waɗannan malamai za ka ga su ne ake cewa lalle su yi ɓatanci ga annabin Allah, wanda kuma za ka ga a ƙarshe a kai su kwamitin shura, sannan a zo a titsiye mutum sai daga baya ya ce lalle sai ba da haƙuri, wanda kuma duk wanda ya kuskura lalle ya irin wannan kuskuren ya tabbatar shi ba malami ne ba, bai kuma isa ya je bai kai lokacin da zai fara karantarwa ba har ya zo ya fara karantarwa, to lalle fa in aka ce an mai tsiye irin wannan, to lalle zai samu matsala. Domin dai gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Kowa dai ya ga abin da ya faru da babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, yadda shi ma kuna gani yana ji yana gani irin wannan kuskure ne, amma kuma gwamnatin Kano ta kama shi ta tsare shi, wanda a wancan lokaci dai da ya ce dai abin da ya da cewar kuskure ne, kuma ya ce yana neman afuwar al'umma kuma yana neman afuwar Allah da ma'aiki. Daga baya kuma ya dawo ce kai shi bai neman afuwar kuwa, abin da ya yi ba kuskure ba ne kuma yana kan daidai. Wanda a wannan lokaci shi ma ana gani kawai lauyoyi ne suka dinga zuga shi, shi yasa hankalin shi ya kasa kwanciya, kuma dama abin da yake tsoro shine ɗauri. To amma kuma a ƙarshe wannan ɗaurin da yake gudu kun ga bai guje mishi ba, dole dai sai da kama shi a ƙarshe aka ɗaure shi, wanda har yanzu yana gidan yari a tsare, wanda ya kusa shekara 5 yanzu haka yana tsare. Kuma ko kwanan nan kuna ganin abin da ɗalibansa suka fito suka faɗa, inda suka ce lallai idan ba ɗaure babban malamin addini ba, Sheikh Lawal Triumph su ma sun ba da kwana 14 za su tada rigima lalle wannan babban malamin addini duk inda yake lalle a jihar Kano za su fasa gidan yarin su fito da shi. To ganin haka ma yanzu haka gwamnatin Kano ta sa ta ɗauke wannan babban malamin addinin inda aka mai da shi garin Abuja. Yanzu haka a can ne za a ci gaba da kula da shi, wanda kuma da ana hangen ma Abba Gida Gida lalle idan ya hau mulki zai mushi afuwa, to amma kuma gaga a ƙarshe bai mushi afuwa ba. Abin da zai baka mamaki shine yanzu idan irin wa'annan jaran fim ɗin ne za ga su da ba malaman addini ba za ga sun fi samun shiga wajen gwamnati, tunda yanzu za ga ɗan fim idan an kama shi wani za ga kwana ɗaya zai yi ma a hannun 'yan sanda ko kwana 2 sai ga an ba da belinsa. Idan ma tsautsayi ya sa ya tafi ma har gidan yari za ga ba tare da wani ɓata lokaci ba, cikin ƙanƙanin lokaci za ga an sake shi. To amma kuma sai ga wa'annan wanda suke malaman addini su ya kamata lalle a ce gwamnati ce ma irin wannan gata, sai ga kwata-kwata ba ya musu irin wannan gata ba. Kuma abin da zai baka haushi shine za ga yan fim irin gidajen da suke mallaka da manyan motoci, za ga su malaman addinin ma wani daidai da motar ma za su hau su je ƙauyuku domin su yaɗa kalmar Allah za ga ba su da shi. 'Yan siyasan nan kwata-kwata ba su damuwa da su. Sai dai da su 'yan fim musamman mata ana musu zargin cewa lalle suna karuwanci ne, duk da kuma kowa san cewa ita a rayuwa kowane ɓangare akwai lalatacce a cikin wannan ɓangaren, sannan kuma akwai mutumin kirki. To amma abin da zai baka haushi za ka ga su 'yan fim ɗin kowane lokaci ana fitowa ana la'antar su ana zagin su, amma kuma sai ga su 'yan siyasan ba a cika fitowa ana zagin su ba, inda za ka ga wayannan malaman addinin ko da yaushe suna bin su suma kafa da kafa domin su samu shiga. Kuma kamar da ake faɗa shi kanshi babban malamin Izala Sheikh Bala Lau lalle 'yan siyasan nan sun sha bashi kwangila, saboda ko da wani lokaci za ga ina ƙoƙarin tsayawa wajen ya musu kamfe ya ce kuma a zaɓe su. Duk da dai a wannan tsakani lalle an samu matsala lokacin da aka babban malamin Izala shi kan Sheikh Bala Lau ya fito kuru-kuru inda yake wa gwamnatin jihar Kano gargaɗi cewa lalle kar ta kama babban malamin addini Sheikh Lawal Triumph akan wannan zargin da ake mishi cewa lalle ya ɓatanci ga fayan halitta, inda ya ce gaba ɗayan su ƴan Izala dukkanin su sun yarda da abin da Sheikh Lawal Triumph ya faɗa kuma suna kan wannan. Inda kuma aka ce za a kama babban malamin addini Sheikh Lawal Triumph, to lalle duka ƴan Izala sai dai a kama su. Wanda kuma a lokacin nan kwamitin shura suka fito suka bashi amsa cewa lalle duk yawan su ba zai taɓa ba gwamnati tsoro ba, matuƙar in gaba ɗayan su suka saba ma Allah to gaba ɗayan su za a kama su a kashe su. Domin ko wani lokaci dama idan ana son doka ta yi aiki to fa idan mutum 1000 suka taru suka kashe mutum ɗaya dole a kama su dukkan su a kashe su. Domin idan aka ce lalle za a ƙyale su to lalle gobe za a iya samun wasu 1000 su ƙara yin ƙungiya su je su kashe wani. To amma idan aka ga yau an kashe wannan 1000 to lalle kowa zai shiga taitayinsa, sannan kuma kowa zai zauna lafiya. Ita wannan harkar rayuwa kowa ya san da yadda yake kallonta, kuma ita wannan harkar rayuwa za ka ga kowa da irin sana'a da ya riƙa zai ci abinci. Wani dai zai riƙi sana'a mai kyau, wani kuma zai riƙi muguwar sana'a. Duk da wannan sana'a na yan fim lalle da dama za ka ga kwanda ita da sauran sana'o'in da mutane suke, tunda yanzu kaga dai da ce mutum yana zuwa yana sata musamman irin ɓarayin wayan nan ko su ne wannan ce mutum yana harkar fim, tunda yanzu za ka ga yanzu a jihar Kano akwai ɓarayin waya da dama wanda za ka ga akan waya su ba su ɗauki rayuwar mutum komai ba. Za a iya buga maka wuƙa a ciki a kashe ka, a ɗauki wanka a tafi da ita. Kowa ya san haka tana faruwa. Kuma irin wannan ɓarna na kashe mutane da ake a jihar Kano kullum ne sai ka samu ko dai mutum ya shiga Keke NAPEP kaga sun buga mai wuƙa sun turo shi ƙasa sun tafi da wayarsa, ko kuma in ya shiga mota duk haka tana faruwa. Kuma lokaci dama mafi yawanci ɓarayin wayan za ka ga a Keke NAPEP suke yawo, za ka gan su kuma su uku ne, ɗaya yana gaba da tuƙawa, biyu suna baya. A ƙarshe kai fasinja da ka shigo daga baya sai sa ka tsakiya. Ana cikin tafiya lalle za su yi cewa lalle ka ba da wayanka, idan kuma kai gaddama kace lalle ba za ka ba da wayan nan ba to take yanke za su buga maka wuƙa. Wasu kuma za ka ga ma ba tambaye ka za su yi ba, kawai in ka shiga da za ka ji an dima maka wuƙa kawai shikenan, da an ka langabe sai a jefo ƙasa sai su ƙara gaba. Abin da ke faruwa kenan. Kuma duk abin da ke jawo irin waɗannan matsalolin shine rashin hukuncin da mahukuntan ƙasar nan ba sa yi. Ko da an kama mutum yanzu za ga an je an ɗauki kuɗi an ba da shi bai da shi kenan ya tafi sa. Wanda kuma gashi kowa san a ƙa'ida ma ta doka lalle duk irin laifin da ka aikata in za mu a karɓi belin ka ne kyauta ne lalle ba a ba da wani kuɗi. To amma yanzu gaba ɗaya harkar shari'a sai aka mai da ita kasuwanci, to shi yasa kuma kuke ganin lalle aikin barna ya riga ya yawaita. Idan da ce lalle ana hukunci ne 100% duk wanda ya laifi lalle za a kama shi da laifin da ya kuma za a hukunta shi, to lalle kaga na ba zai kiyaye. To amma rashin hukuncin da ba a yi ko da wani lokaci shi za kuke ganin aikin barna kullum yanzu a ƙasar tamu Najeriya fa yana karuwa ne ba raguwa yake ba. Kuma abin da zai baka haushi sai ga su asalin masu laifin in bindiga za ga mafi yawanci 'yan sanda ba su suke kama ba, a'a sai wa'inda ba su ji ba ba su gani ba, mafi yawanci za ga su ake kamawa. Mafi yawanci za ga yanzu 'yan sanda haka kawai za ga ko da barna ne aka yi a guri wanda asalin ya barna za ga ya gudu nan, amma sai ga mutane kawai sun zo sun biyo hanya.
Za su wuce sai ga an tattare su, an kai station, an aje su, inda za a ce za a je a gudanar da bincike, wanda kuma ko da an je an yi bincike an gane cewa kai baka da hannu, 'yan sanda ba su kai ka ba, sai a ce lalle sai an ɗauki wasu kuɗi 100,000 kaza an ba da kuɗin beli. To kuma idan ba a ɗauki wannan kuɗin aka bayar ba, a ƙarshe kai da aka kama baka san ma'ayin wannan laifin ba, to a ƙarshe hukunci sai dawo kanka. Abin da ke faruwa kenan. Kuma da irin wannan maganganun da muke gaya muku ba za ku tabbatar gaskiya ne ba yanzu, sai ka kai ziyara gidan yari za ka ga ga mutane nan birjik wanda 'yan sanda suka kamo su haka kawai, ba su ji ba, ba su gani ba, wanda suka aikata laifin daban kuma wa'inda aka kama daban. Tunda yanzu ko a kwanakin baya kuna ganin haka ta taɓa faruwa a jihar Kano, inda wasu matasa rigima ya haɗa su da wani DPO, 'yan sanda suka kama shi suka kashe shi. A ƙarshe kuma aka kama sama da mutum 50 wanda aka kai su gidan yari aka tsare su ba tare da sun aikata laifin ba, domin a kowa san cewa wanda zai aikata irin wannan laifi kwata-kwata ma bai zai tsaya ma a unguwar ba, guduwa zai lalle ba wannan guri. Amma kuma aka je aka kama wanda ba su ji ba su gani ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kowace tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wallahi ba mutumin kirki. Muna aiki da shi yadda ya kamata. Lokacin ya zo Kano mun yi Jingir, sai ya ce min azumin, na ce masa na'am. Sai ce na jin bani da lafiya, bana jin daɗi. Sai na ce masa kamar yaya? Sai ya ce mun ji ne kamar yanayin ciwo na zai tashi. Sai na ce mishi kawai ka ce ina ka riƙa ka yi haƙuri, ba wani ciwo. Sai ce wallahi ni na san abin da nake ji. Sai ya ce babu azumi, na ce na'am. Ya ce kawai ku ci gaba da addu'a, ciwon nan na ba tashi zan ba.
Allahu Akbar! A ranar Litinin da daddare aka sanar da rasuwar shahararren jarumin fim ɗin nan Mato Yakubu, wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala, fitaccen ɗan wasan kwaikwayon nan mai dogon zango wato Daɗin Kowa. Sai dai bayan rasuwar tasa an fara tunanin ko za a iya samun madadinsa duba da irin ƙwarewarsa da iya wasan kwaikwayo.
Akan haka Daily Nigerian Hausa ta tattauna da Sadiya Musa wato Azumi, ɗaya daga cikin matan da ke fitowa a matsayin matan marigayi Malam na Ta'ala a fim ɗin Daɗin Kowa, inda ta bayyana mana irin alaƙarsu da kuma sauran batutuwa.
Sunana Sadiya Musa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya na ji rasuwan Malam na Ta'ala sosai. Ta taɓa ni sosai. Don in na ce na ji irin wannan abin da na ji a kwanaki kaɗan, gaskiya na yi ƙarya. Ta take ni, ta take ni sosai. Gani nake kamar na rasa wani jigo a cikin rayuwata. Gaskiya Allah dai ya ji ƙanshi, Allah kuma ya kyautata makwanci, Allah ya sa ya huta, halinsa na gari ya bi shi, da malam mutumin kirki ne. Mun yi rashi ga baki ɗayanmu, ba wai ni kaɗai ne rashi ba, ba kuma iyalansa ne kaɗai suka yi rashi ba. Mun yi rashin Malam na Ta'ala a Kannywood ma gaba ɗaya gaskiya. Alaƙar mu ta fim ce, saboda yanayin yadda muke yin fim ɗin da yadda muke gudanar da shi, saboda muna ɗaukar shi gaske, shi yasa mutane suke ganin kamar akwai wata alaƙa bayan ta fim. Alaƙar mu ta fim ce, sai dai kawai muna mutunta juna, muna daraja juna, kuma muna kowa ya san mutuncin kowa, kuma kowa ya san mutuncin sana'a, amma ba mu da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa idan har ba harkar fim ba. Gaskiya da kamar wuya, amma ba zan ce babu ba, saboda shi Allah ne Malam na Ta'ala, kuma ya sa masa basira, ya sa masa hikima. Na san akwai wanda ya kai shi, amma za a daɗe ne ba a lalubo mutumin ba gaskiya. Zan ci gaba da yi saboda sana'a ta ce, amma duk da wanda za mu yi taka rawar yin wannan aikin, gaskiya ba zai kai Malam na Ta'ala ba gaskiya, kuma ba zan iya jin daɗin aiki da shi kamar Malam na Ta'ala ba, saboda Malam na Ta'ala yana ƙara miki ƙaimi a abu. Za ki ga wani abun kin manta ko kuma ba haka ya kamata ki yi ba. Akwai wani cue da yake baki wanda za ki tashi ki yi abin da kike so. Shi kuma wani da za a haɗa ki da shi bai ma san hannunsa ba, bai san ki ba ma, bai san ya za mu yi ba.
Matan shi uku, yaransa 12 suna nan a raye, amma ya aurar da mutum biyu mata. Muna da kyakkyawar alaƙa da matan shi, tunda ko da yana gida ya gama aiki ya koma gida, idan ya kira ki za ku yi magana ko kuma ke kira shi za ku yi magana, za ki ga suna tare da iyalinsa, zai ba 'ya'yan shi mu gaisa, zai ba matan shi kowanne mu gaisa. Sannan da muka tafi muna ɗan dai yin hira a mota da muka tafi, amma wallahi muna dosar garin da na ga an wuce wannan gate ɗin sojojin, ba wani ne ya ce mana mai shiru ba, mu da kanmu muka yi shiru har muka je kwana gidansa. Saboda na gaya miki mutum ne mai mutunci, mai kirki, mai karramawa. Idan har za ka wuce ko ta garin ne, in kai masa waya ga kanan za ka wuce, sai ya roƙe ka ka tsaya ya baka lemo da ruwa. To da aka zo inda yake taron mu, wallahi ban ji daɗi ba. Da na shiga gidan, ina shiga gidan na ga matarsa Anti Gaji, sai ta ce min Azumi mun rasa malam. Sai na rasa abin da zan ce, kawai dai sai na yi shiru, ban iya kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan malam kawai, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa bakin wahalarsa kenan. Kawai muna yin aiki da shi. Wallahi ba na mai kirki. Muna aiki da shi yadda ya kamata. Da abin da aka ce malam, na gaya maka ko ce ko kai ne ka ɓata ba za a gane cewa ka ɓata ba, ko kai ne da kanka ka ɓata ba za a taɓa ce ganewa ba, saboda zai yi ƙoƙari ya tashe ka, saboda zai yana koya mana abubuwa da yawa. Lokacin ya zo Kano mun yi Jingir, sai ya ce min Azumi, na ce masa na'am. Sai ce ina jin bani da lafiya, bana jin daɗi. Sai na ce masa kamar yaya? Sai ya ce mun ji ne kamar yanayin ciwo na zai tashi. Sai na ce mishi kawai ka ce ina ka riƙa ka yi haƙuri ba wani ciwo. Sai ce wallahi ni na san abin da nake ji. Sai na ce akwai wani yaro kilishi, yaronsa ne sosai, in ya zo Kano. Sai na ce masa ko kilishi zai je kwana da kai? Sai ya ce min a'a, na ji sauƙi. Can da asuba sai ya kira ni, sai ya ce Baba Azumi, na ce na'am, zan tafi. Sai na ce masa da asuba? Sai ya ce min eh. Sai na ce masa jikin ne? Sai ya ce min eh. Da ya tafi sai ya kira ni, sai ya ce Baba Azumi, na ce na'am, zan zo Kano za a mun operation. Sai na ce masa Kano kuma? Sai ya ce min eh, asibitin Nasarawa. Sai na ji shiru bayan kwana 2, sai na kira, sai ba a ɗauka ba. Sai na sake kira, sai ya ce Baba Azumi jiki da sauƙi. Amma akwai kiran da ne mishi guda ɗaya, na ce mishi ne waya ne waya ba a ɗauka ba. Can da ya ɗauka sai na ce masa malam shiru. Sai ya ce Baba Azumi, na ce na'am. Ya ce kawai ku ci gaba da addu'a, ciwon nan na ba tashi zan ba. Sai na ce malam waye da ranka, ba Allah ba ne? Sai ya ce alamu duk sun nuna. Sai na ce kila ta iya yiwuwa ni da nake lafiya ina zaune irin na rasu, kai kuma ka tashi. Sai ya ce kashi ai Baba Azumi, kawai abin da zan ce miki mu yafi juna. Sai na ce malam bai kamata ka riƙa wannan magana ba. Ya ce kawai Azumi ki yafe min, ina miki laifi. Sai na ce ai ba wani laifi ni da kamun. Ya ce ki gaya wa mutane mu yafi juna. Daga baya kuma sannan wannan bidiyo ɗin nashi ya riƙa yawo. Wallahi Allah ya ji kansa. Akwai kyakkyawan mu'amala. Kuma na gaya maka malam, kowaye ya aiki da shi zai ji daɗin aiki da shi, kowaye aiki da shi zai kyautata maka, kowane ne shi, kowaye shi baya son ya aiki ya lalata maka aiki, duk ƙanƙantarka duk girmanka, baya kallon abin da zaka bashi.
Shi dai aikin ya tafi yadda ya kamata. Ya ce wata rana, wata rana za ka zo da kanka ka gode masa ko ma baka gode masa ba. To yanzu ga ranan nan, saboda gaskiya jiya nake tambayar ɗan bayar muna mota, na ce gidanmu ya za a yi da shi kuwa, na san kashe shi za a yi. Sai ce ko za a yi mana wani sabon miji? Sai ce ni dai ban sani ba, amma inda nake kintace kawai za a yi zaman makokin malam. Idan aka yi zaman makokin malam, sai ce saboda ba za a samu canjin shi ba. Sai na ce haka ne. Ya ce saboda duk wanda kika sa batawa zai yi, saboda malam guda ɗaya ne, shi kaɗai ne. Sai na ce masa ba shi kaɗai ba ne akwai. Ya ce a yanzu dai shi kaɗai ne Baba Azumi, kawai mu ci gaba dai masa addu'a kawai, amma mun yi zama na mutunci. Allah zai ji kanshi, Allah kuma ya kyautata makwanci, Allah ya sa ya huta, halinsa na gari ya bi shi, da malam mutumin kirki ne.